Assalamu alaikum jama'a, barkanku da kasancewa da gidan Hausa Novel. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bamu damar karanta sabon littafi mai suna Saɓani Muka Samu, wanda Khadija Abdullahi Inuwa ta rubuta. A madadin marubuciyar littafi Khadija Abdullahi Inuwa, ne Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da mu a cikin littafi mai suna Saɓani Muka Samu. Domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Wani irin zafi aka tashi da shi a yau a garin Kaduna. Gudu kawai yake da mota kamar zai tashi zuwa sararin samaniya. A haka har ya isa ƙofar gidansa, da sauri ya danna horn. Mai gadi ya buɗe a hanzarce, yana shiga ya parking, ya fito da sauri ya shige cikin gida. Kai tsaye falo ya nufa, ya ja birki saboda kayan takaicin da ya tarar. Zaune take akan kujera ta ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya, sai faman chatting take yi hankalinta a kwance, a yayin da falon duk datti ta ko'ina. Rashin tsaftar falon ya sa ran shi ɓaci matuƙa saboda baya son ƙazanta ko mun ƙanƙantarta. Ko kallon inda yake ba ta yi ba, balle ta kula shi. Ba ƙaramin ciwo abin ya masa a zuciya ba, amma sai ya ce cikin alamar sassauta murya, "Kairat, Kairat." Ta ɗago tana murmushi, tana haɗa ido da shi sai ta murtuke. "Lafiya kake man wannan kiran kamar wata 'yarka?" Wani irin kallo ya mata na ɓacin rai. "Haba ke kuwa, ki duba ki gani mana. Kina zaune cikin ƙazanta, hankalinki a kwance ko a jikinki." Ta gyara hannun rigarta ta ce, "Na faɗa maka aikin gidan nan ya min yawa gaskiya. Ka kawo 'yar aiki because the work is too much for me." Ya yi ajiyar zuciya. Bai yi mamakin jin hakan ba, saboda ya san hakan zai faru, sai ya ce, "Look Kairat, sau nawa zan faɗa maki bana son 'yar aiki? Ke nake so ki kula da komai na gidan nan. In fact, ni ban ga aikin da kike cewa ya maki yawa ba. While gidan nan in ba ni na ɗauki tsintsiya na share ba, ba abin da kike yi sai chatting." Miƙewa ta yi cikin fushi. "Humud, na gaji da aikin gidanka, ba zan iya ba. Na gaji, ni ba baiwa ba ce." "Bari ka ji in faɗa maka, ko a gidanmu ba na aiki, 'yan aiki ke yi, balle a nan gidan mijina." Bai iya cewa komai ba saboda ƙarin takaicin da ke ziyartar zuciyar shi. Shigewa ɗaki ya yi, ya ɗauki folder da ya zo ɗauka, ya fito sannan ya fice. Tuki yake amma kwata-kwata hankalinsa baya jikinsa. Maganganun Kairat ke masa yawo a kai. Wata irin ajiyar zuciya ya yi. Me yasa Kairat take haka? Na san saboda in yi fushi in sallame ta shi yasa take yi. Amma sai yaushe za ta canza? Sai yaushe zan samu farin ciki a gidan aure na? Me yasa? Why? Why? Ƙarar wayarsa ce ta katse mai tunani. Parking yayi ya ɗaga wayar. "Hello, Mutallaf. Kana ina? Shugaba na neman ka. Ka zo da sauri." "Okay, I'm on my way." Ya ajiye wayar sannan ya nufi hanyar kamfanin da yake aiki. Yana shiga ya wuce ofis. Shugaba ya ɗago ya kalle shi da cewar, "Ina ka je?" Sosa ƙeya yayi sannan ya ce, "Na manta da folder ne, shine na koma na ɗauko, but I'm sorry, sir." Karɓar folder ya yi ya duba sannan ya ɗago ya kalle shi. "Ka kira Mutallaf." Nan ya fita daga ofis ɗin ya nufi ofis ɗin Mutallaf. Knocking yayi sannan aka bashi izinin shiga. Humud ya ja da baya yana cewa, "Ke, ba na hana ki zuwa ofis ɗin nan ba? Get out, my friend." Tashi ta daga cinyar Mutallaf ta fice kai ƙasa. Humud ya nufi wajen Mutallaf. "Na faɗa maka abin da kake yi ba kyau. Kar ka manta fa akwai haƙƙin Zulaifa a kanka. Ya kamata ka daina wannan ɗabi'ar." Mutallaf ya ce, "Na ji kuma na gode da shawararka. Amma ka sani ni nake da right ɗin zaɓa ma abin da zan gudanar a rayuwata, ba kai za ka zaɓa min ba." Humud ya yi murmushi sannan ya dafa kafaɗarsa. "Okay man, I know this is an advice. Ka je, shugaba na kiranka." Zulaifa zaune take akan kujerar dressing mirror. Wani haɗaɗɗen kwalliya take caɓawa mai matuƙar kyau. Ta yi kyau na haƙiƙa, ga ta kuma ma'abociyar kyau ce. Miƙewa ta yi cikin wata doguwar pink ɗin haɗaɗɗen riga mai ado da duwatsu masu haske da ɗaukar ido. Ƙofar falon ta ji ana knocking ɗinsa, da sauri ta shirya ta nufi falo. "Who is that?" Buɗewa ta yi, ta yi arba da wani. Nan da nan ta gigice cike da fargaba. Falo ya shigo, tana zaro idanu. "Me ka zo yi a gidana?"
A nan za mu ɗaga ma wannan shirin aya. A madadin Khadija Abdullahi Inuwa, wanda aka fi sani da Ummi Love, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da mu a shiri na gaba. Kar ku manta, domin tattaunawa game da wannan littafin, za ku iya mana magana a comment box. Domin samun sabbin shirye-shiryenmu akan lokaci, ku danna subscribe sannan ku yi like don ku zama ɗaya daga cikin waɗanda za su fara sani da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Ku kasance da mu, Gidan Hausa Novel.